Bayan shafe kusan shekaru 2 a matakin dakatarwa, shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa wato Paul Pogba na dab da dawowa fagen fafata wasanni. Zuciyoyin magoya bayansa sun cika da damuwa a lokacin da aka dakatar da shi har na tsawon shekaru 4 a watan Satumbar 2023 bayan samunsa da laifin yin amfani da wani sinadari da doka ta haramta wa 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Sai dai Paul Pogba bai karaya ba, ya ɗaukaka ƙara, inda bayan shari'a aka rage masa hukuncin zuwa watanni 18 bayan an tabbatar da cewa bai aikata laifin da gangan ba. Tuni dai Pogba, ɗan asalin ƙasar Faransa mai shekaru 32 a duniya, wanda kuma ya taɓa lashe kofin duniya, ya rattaba hannu kan yarjejeniya da AS Monaco, inda mai horas da ƙungiyar ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba tauraron ɗan wasan zai sake bayyana a fagen taka leda. Sai dai wata tambaya da ta mamaye zukatan magoya baya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, ita ce: shin Pogba zai sake dawowa ɗan wasan da duniya ta sani kamar lokacin da yake Juventus ko Manchester United, ko kuwa dai akasin haka? Ku aje mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.